Da ya je gidan kawunsa Abu Jahil, ya ce ma kawunsa, na musulunta. Shi kawun ya ɗauka zai zo ya ce masa dama ya ji labari ya je kashe manzan Allah, ya dawo kila zai gaya masa ya gama da manzan Allah, ga jini a takobi. Sai ya ce masa, ani na je na karɓi musulunci, ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadun rasulullah. Sai ya ce ka daina faɗa wannan maganan, kai wasa kake? Ya ce ba maganan wasa kawu, magana ce ta gaskiya, na musulunta gaskiya ne kuma na musulunta, don haka babu wani abu, shine na zo na ce bari in gaya maka. Sai Sayyidina Umar ya fita daga wajen, sai sake tafiya gidan baban Khalid bin Walid. Shi kuma yana matsayin duk akwai dangantaka da su ɗin har yanzu. Saboda haka sai ya nausa sai ya tafi wajen shi. Yana tafiya sai ya je ya gaya masa, ya ce ya fa musulunta. Ka musulunta? Eh. Ya ce ka daina faɗa wannan magana, musulunta kai ko yaya? Da Asi bin Wa'il da baban su Khalid bin Walid su ne dattabai daman a Makka, kuma masu kuɗi ne. Saboda haka sai ya ce kai dai magana kake yi. To shi Sayyidina Umar tunda yana da seat a Darun Nadawa, yana da mukami, ma'ana shi ne yake wakiltan, wato yake wakiltan al'ummansu, wato al'umman yarensu. Kun gane ko? Banu Ka'ab shi yake wakiltansu, kaman a ce kaman a reps, ko a ce kaga shi ne yake wakiltan mutane, ko a ce senate yana wakilta ko. To misali na muku misali da zamani ne yadda za ku gane, shi ne yake wakiltan wato Banu Ka'ab ɗin yake wakiltansu. Saboda haka sai suka ce to, sai ya ce yanzu ya duba sauran gidajen, ya je gidan Umayyatu bin Khalaf bai gan shi ba. Sai ya gane, ya tunani, ya ce yanzu haka na suna Darun Nadawa. Shine sai ya je Darun Nadawa, sai ya ce ya masharar Quraysh, da ba haka suke yi. Ya ce ya ku taron Qurayshawa wanda suke dawafi tumbur tsirara, gufranaka gufranaka, suna kewaye gumaka ba kaya a jikinsu, suna kewayewa. Mata da miji ba za su ga suna kewayewa, budurwa ne za ta dan saka kaya a jikinta. Kaga wato lokacin bautan gunki bai yi ba, da musulunci ya zo ne aka hana ake yi da kaya. Saboda haka sai shi wannan Sayyidina Umar da hankalin mutane duk sanda ya dawo kansa, ya ku taron Qurayshawa. To wanda suke Darun Nadawa, majalisan yana cike dam lokacin Darun Nadawa din. Idan na zo ina karatu zan muku explain, wato zan muku kwatance a lokacin ga inda yake, waje kaza ne, waje kaza ne. Duk da masu rubutun sun canja yanzu a rubutun da, yanzu sun yi sabon rubutu a tarihi. Saboda haka sai ya ce da hankalin mutane ya juyo kansu, ya ce na musulunta. Shine wannan suka ce a sha mu ne zaka kawo mana rashin kunya, ka musulunta ma madadin ka bari a ɓoye, ka musuluntan kuma shine zaka zo idonmu ka mana jabberanci, ka ce zaka mana. Sai aka ce to kun ga yana da shi jarumi ne, kuma shi yana da sit a majalisin a Darun Nadawa, amma sit ɗin na Darun Nadawan ba sit ɗinsa ba ne, sit ɗin wansa ne. Baban yana da rai, kamar yadda Asi bin Wa'il ya ba ma Abdullahi ɗan Amru ɗan As, ya ba shi a sit a majalisi yana da rai. To haka baban Sayyidina Umar shi ma yana da rai, kuma ɗan kasuwa ne. Sai ya ce wannan Zaidu bin Khattab na baka sit ɗin nan ka zauna. Sai Zaidu bin ɗan kasuwa ne, kun san ɗan kasuwa ya ƙware, akwai diplomasiya a kan shi, akwai siyasan mu'amala da mutane daban-daban. Saboda to yana da wannan siyasan mu'amala da mutane daban-daban, sai ya ce a'a, ni ba zan yi wannan kujera na sit ɗin nan, ba na so, ka ba ma ɗan uwana ƙanina Sayyidina Umar. Sai baban ya ce ai in na bayan ma Sayyidina Umar Qurayshawa za su zage ni, don haka bai yiwa in ba su, in bashi. Sai dai sai shi Zaidu bin Khattab ɗin ya ce baba ka ba ma Umaru bin Khattab ya wakilci kujeranka a cikin Qurayshawa, ni zan je in wanke ka a Darun Nadawa, zan faɗa cewa shine ya je Darun Nadawa a cikin wato ya kawo motion ɗin, kujeran nan na babana ne, amma babana ya bani wannan kujera, ni ina harkokin kasuwanci, sai na ce a ba ma ƙanina, ni na ɗauka na sake cewa ƙanina ya riƙe wannan kasuwancin kujeran. Alhali shi Zaidu bin Khattab ɗin ya riga ya musulunta. Kun ga Sayyidina Umar bai musulunta ba. Kuna gane karatun?
Sai ya ce to na ba ma ƙanina wannan ɗin kujerar.